Sannan kuma wa annahum abadullah azza wa jalla 10 sinina la ya'buduhu ghayruhum. Qurayshawa wato sun bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shekara 10 cur. A wannan zamanin ba wanda yake bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da wani face su kaɗai, domin a lokacin duka addinin annabawa na baya gaba da gurɓata shi ya lalace. Sai sabon addini da ya zo na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shekarun da ya yi guda 10 nan, to wannan ba ƙaramin falala ba ne ba. A lokacin kuma sai Qurayshawa su kaɗai ne wato suke bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wa anna Allah anzala fihim surata Quraish. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato saukar musu da suratu Quraish. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gama faɗin wannan na bakwai din, sai ce: Bismillahir rahmanir rahim, li ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai karanta wannan sura. To kaga al'amura guda bakwai din su cika kenan. Wannan falala ce da Allah ta'ala yawa Qurayshawa, shi yasa ma surar masu kutum sai aka ce suratu Quraish, tare da wasu suna kiranta suratu Saif, ko wasu suna kiranta da suratu Saif, wasu kuma suna kiranta suratu Shita. To ala ayi halin dai, amma dai ta fi shahara da suratu Quraish saboda ambaton Quraish a ciki. Sannan kuma malamai suke cewa ita wannan sura da surar da ta gabata, a wani ƙauli sura guda ɗaya ce, cewa daga Alamtara zuwa Li'ilafi duka sura guda ɗaya ce. Wasu malamai suke cewa bismillah ɗin da yake anan yana ɗaya daga cikin aya a cikin wannan sura ɗin. Galibi ma malaman tafsiri daman ba su ma kawo Bismillahir rahmanir rahim ɗin ba, ba su sanya wata fasila ba kawai. Wato wani ƙaulin dai surar guda ɗaya ce, kamar yadda suratul Anfal da suratul Tauba wasu ke cewa sura ce guda ɗaya, shi yasa ma babu bismillah a tsakaninsu. To amma wannan akwai bismillah a tsakaninsu. To ala ayi halin ne, sai yake cewa hazihi sura mafsula ala allati qablaha fi suhuf al-imam. Wato an raba ta ne a cikin wasu littattafai. Ana nufin littafin na Ƙur'ani. Kun san Ƙur'ani akwai na Kufa, akwai na Hijaz, akwai na Madina, kowanne da nashi. To amma lokacin da Sayyidina Usman radiyallahu an to ya ce a tattaro Ƙur'anan nan gaba ɗayansu, da aka tattaro su gaba ɗaya, sai sa aka kwafe nashi, sai sauran gaba ɗaya haɗa sai ƙona su, sai aka yaɗa wannan gaba ɗaya. To su ne ake yawan karantawa. To a cikinsu wannan wato akwai bismillah, sannan kuma surorin guda biyu ne. To ita ma dai wannan sura mun ji falalarta. Ubangiji subhanahu wata'ala ce li'ilafi Quraish, wato saboda haɗin kai Quraishawa, fasara ta farko kenan, ko kuma ka ce saboda sabon Quraishawa. Allah ta'ala ce ila fihim, haɗin kansu ɗin ko kuma sabon su ɗin ya ɗauke su rihlatar shita'i was sayf, har suke yin tafiya. Rihla mun yi bayani a jiya ko? Shi ne tafiya. Ashita kuma lokacin tsananin sanyi, sannan kuma wasai da lokacin mai bazara. To saboda sabonsu ko kuma saboda haɗin kansu ya sanya suke tafiya a cikin gungu guda ɗaya. A lokacin sanyi ba sa tunanin komai, a lokacin zafi ba sa tunanin komai. Lokacin sanyi su tafi Sham, lokacin zafi su tafi Yaman. Kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa ƙarƙashin wannan aya ɗin, wakila yake cewa al-muradu bi dhalika ma kanu yu'allifunahu min ar-rihla fi ash-shita'i ila al-Yaman.
Wato kamar yadda suke haɗa tawaga ko ayari ko karauka ko da suke tafiya kasuwanci da yawa, su tafi lokacin sanyi zuwa Yaman, wa fi saifi ila Sham, sannan kuma lokacin kuma zafi su tafi Sham. Fi mutajirin kai, wato a cikin kasuwanci da za su je su yi, wa gairi zalika, da wani haka ma. Thumma yarji'una ila baladihim aminina fi asfarihim, sannan kuma su dawo har cikin garin su lamin lafiya. Mala ya ce li'izamatihim inda nas, wannan fa ya faru ne saboda girman su a wurin mutane. In ba su ba, babu wani wanda ya isa ya haɗa ayari su tafi zuwa Sham ko Yaman a je a dawo lafiya, saboda a lokacin akwai 'yan fashi da yawa. 'Yan fashi ba yanzu suka fara ba, dan dama akwai su. Shi yasa su Laraba ka'ida su sai su haɗa tawaga, kamar yadda kake ganin Fulani idan sa su ƙaura su tashi daga wannan garin, ba za ka ga mutum ɗaya tafi ba. Kamar haka direbobi wanda suke da wayo, suke da haɗin kai, direbobi da suke tashi daga Abuja zuwa Kano, za ka sun tashi ayari mota biyar, shida, bakwai har zuwa 10, saboda ko da wata za ta lalace sai a agaza. To irin wannan, wato ɓarayi suna shakkar irin wa'annan. Haka nan za ga irin motoci wanda suke zuwa da ƙasashen Inyamurai, wanda suke transportation ɗin da za ga su ma suna tahowa da yawa. Wannan al'amari daɗaɗɗen al'amari ne. To suna irin wannan saboda su Qurayshawa ne, ba wanda ya isa a duniya a wannan lokacin ya taɓa su, saboda suna da alfarma, yaren su babban yare ne, sannan kuma su suke riƙe da ɗakin Allah. Yasa kowa a duniya a wannan lokacin wato yana girmama su, ba fa addini ba suke ba, amma saboda dalilin wannan ɗakin, domin ai sanannen ɗaki ne, kowa san ɗakin Allah ne. To suna zuwa su je su dawo lamin lafiya. Malaka ta li kaunihim sukkanu haramillah, haramullah kai, saboda kasancewa su mazauna ne a ɗakin Allah. Faman arafahum ihtaramahum, duk wanda ya gane su, ya gane wannan Qurayshawa ne, to sai ya girmama su. Bal man sawwafa ilaihim, duk kuma wanda ya haɗu cikin su, wasara ma'ahum, ya tafi tare da su, amana bihim, to sai ya samu aminci, ya samu tsaro saboda su. Amma da za ka ɗau hanya, ko ku ƙabilar ku wanda ba Qurayshawa ba ne ba, ba daga Makka kuke ba, ku ɗauki ayari ku tafi, sai an tare ku. Amma su ba a tare su, saboda Laraba su suna da alamomi daga nesa, akwai abubuwan da suke ratayawa, an san wannan ɗan ƙabilar kaza ne, daga gari kaza suke. To haka suke wannan tafiyar. Malaka hadha haluhum fi asfarihim, wannan shine halin su a lokacin da suke tafiye-tafiye. Fi shita'ihim wa sayfihim, a cikin lokacin sanyin su ko lokacin zafin su. Wa amma fi hali iqamatihim fil balad, amma lokacin da suke zaune a cikin garin su, to nan ma aminci ne. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati Allahi hum yakfurun. Allah ta'ala yake cewa a suratul Ankabut, shin ba sa gani lalle mu mun sanya harami, ɗakin Allah, aminan, ya zanto amintacce, wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana karkashe mutane a gefensu, wato 'yan fashi suna takura mutane, sannan kuma wata ƙabila daga nesa, wasu sarakuna su zo su yaƙi wani gari, su ƙwace gari, su ƙwace sarauta, amma su 'yan Makka ba taɓa musu haka ba. Ashabul fili ma da suka zo za su yi haka, Allah ya yi maganin su. Mun karanta mun ji a cikin suratul fili ko? Shi ne Allah ke nuna musu, wato ya sanya haraman aminan, a gefen ta kuma za ga ana ta yaƙe-yaƙe kamar banda nan. To shi yasa Allah ta'ala sai ce li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Da muhallin shahid gaba ɗaya shine falyabudu rabb hadha albayt. Tunda Allah ta'ala ya ba su aminci, suke tafiye-tafiye lamin lafiya, su ɗauki hajarsu Wanda babu a ƙasar Yaman su kai su saida, su ɗauki hajarsu wanda babu ita a ƙasar Sham su je su saida, kuma su siyo haja ta can su kawo ƙasar Makka. Wannan da daɗin al'amari ne, yasa har aka je Madina ana wannan abu. Lokacin da Annabi ya hijira, me ya kawo yaƙin Badar na farko? Ai lokacin Abu Sufyanu da ayarinsa na Qurayshawa gaba ɗaya suka tafi abin nan Sham, sun je sayan kayayyaki. Suna dawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu je mu tare su, mu ƙwace kayan su a madadin kayan da suka ƙwace mana a Makka lokacin da za mu hijira. To kaga har wannan lokacin suna wannan ayar. Sannan har lokacin da aka saukar da faralin sallar Juma'a suna wannan kasuwancin nasu. Shi yasa Annabi a cikin Qur'ani suratul Jumu'a a ƙarshen ta zaka Allah ta'ala ya ce ne wa tarakuka qa'ima, wato wa idza ra'aw tijaratan aw lahwa infaddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. Idan suka ga ayari na fatake sun dawo daga kasuwa ko kuma wani wargi, infaddu, sai su ruga su je can, wa tarakuka qa'iman, sai su barka kai Annabi kana tsaye kana kuduba. Ba wani kan suke tafiya banda sai na Abubakar. Yawanci sahabbai da idan abin da yasa suke haka, wato idan aka kawo kayan, in ba kayi hanzari ka je kayi sauri ba, gaba ɗaya sai a kwashe. Kuma idan aka kwashe wannan kayan, to shi kenan fa, ko dai ka saya da tsada, ko kuma dai ka bari sai bayan wata 3 ko wata 4 ko 5 an sake tafiya, an sake kawo wannan kayan. To kai kuma ya harkar kasuwa, ya za ka jira haka? Me za ka ci? Tunda wani ma daga ciki zai ware na abincinsa, sannan kuma ya kai sauran kasuwa ya rinka saidawa. To kaga tunda Allah ta'ala musu wannan tagomacin, to sai ce fal ya'budu rabb hadhal bait, da haka su bauta ma ubangijin wannan ɗakin, ko ba dan ni'imomi da ya musu na gida na tsare su akan ba a taɓa yaƙin su ba, ko dan ta wannan tafiye-tafiye da suke yi cikin aminci, ko su kaɗai sun kai ga su bauta wa ubangijin wannan ɗakin. Ɗaya fassarar kuma, abin da ake nufi da falyabudu rabb hadhal bait, idan suka tafi ko Sham suka tafi ko Yaman suka tafi ko a hanya suke, falyabudu rabb hadhal bait, ibara su yi sallah su bauta wa ubangijin wannan ɗakin, ba wai sai in suna wurin ɗakin ba. A'a, ba irin na gumaka ba ne ba, sai ka zo gabansa za ka yi bauta. A'a, shi wannan ɗakin na Allah ne, kuma ko ina Allah yana nan da ikonsa da kudurarsa da iradarsa. Duk inda suka je suna tafiya ne su bauta ma ubangijin wannan ɗaki, shi ne falyabudu rabb hadha albayt. Yasa malamai na nahawu suke cewa ila fi Quraish ila bihim rihlata shita'i was-sayf muta'allaqun bi falyabudu rabb hadha albayt, wato yana ɗamfare ne da wannan jumla ɗin ta falyabudu rabb hadha albayt. Sai malamai suka ce gashi kuma aka sanya mata fa'un a farko, to sai nuna kamar wani sharaɗi ne, wato sharaɗi ne falyabudu rabb hadha albayt, tunda an musu wancan to su ma su yi haka. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wato idan baka gane waye rabb hadha albayt, tunda ba ambaci sunan Allah ba, kaga li ilafi Quraish ba sunan Allah, ilafihim rihlata shita'i was-sayf babu sunan Allah a ciki. Falyabudu rabb hadha albayt, sai aka ce rabb hadha albayt. To kamar mai ji bai gane waye rabb hadha albayt din ba, sai Allah ta'ala fito da abun a fili, sai ce allazi, ismul mawsul kenan, shine allazi, shine wannan mana at'amahum, wanda ya ciyar da su min ju', daga yunwa, wa amanahum, kuma ya amintar da su min khawfin, daga tsoro. Wannan al'amura guda biyu shine aka wa wato ƙasar Makka.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mutanen ba sa noma, mun sani, amma kuma abinci ba yanke musu. Sannan kuma ba su da wata gwamnati wanda za ta kare su, amma me? Allah ta'ala na kare ƙasar da garin gaba ɗaya. To shi ne Allah ta'ala ce shi wannan ubangijin allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Wasu malamai kuma suke cewa abin da ake nufi da wannan, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai lokacin da aka jarrabe ƙasar Makka da yunwa. An jarrabe su da yunwa. A cikin Suratul Nahl ayat take, Allah ta'ala ce: wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabu fa'akhadhahum al'adhabu wa hum zalimun. Allah ce, wato ka buga musu misali, wata alƙarya ce kanat aminatan, sun kasance amintattu, mutma'inna, suna cikin natsuwa, ya'tiha rizquha ragadan, arzikinsu yana zuwa musu ragadan, a yalwace, min kulli makanin, ta ko'ina kuwa. Allah ce fa kafarat bi an'amillah, sai suka ki gode ma Allah, sai suka kafirce wa ni'imar Allah. Ba wai sun kafirce na shiga wuta ba, a'a, kamar yadda yake a cikin suratul Ibrahim da Allah ta'ala yake cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wannan kafircin, fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allah libasal ju'i wal khawf, sai Allah ɗanɗana musu rigar yunwa da tsoro. Sai Allah ta'ala sanya musu talauci da tsoro. Amma wasu kuma suna cewa da Makkan ake nufi, wasu kuma suka ce a'a, ana nufin da ƙasar Yaman. Ala ayi halin, wasu kuma suka ce duka ƙasashen an musu haka. Ƙasar Yaman ita ma an mata wannan, domin lokacin da wato suka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata musu, sannan ko bayan ya yalwata musu, sannan suka roƙi Allah ya yalwata musu tafiya daga Yaman zuwa Sham. Allah ya yalwata musu wannan tafiya. Za su je daga Yaman zuwa Sham, ba ƙaramin tafiya ba ne ba, amma sai su yi tafiyar nan cikin ƙanƙanin lokaci, cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai suka ga mutane suna samun arziki, sai baƙin ciki ya shiga cikin zukatansu. Sai suka ce menene? Rabbana ba'id baina asfarina fa zalamu anfusahum. Suka roƙi Allah suka ce, ya Allah, ka nisanta wannan tafiyar, ta yi dab, kowa yana zuwa yana samun kuɗi, amma idan ta yi nisa sai manya masu tireloli za su rinka zuwa suna ɗaukowa, ko kuma masu jiragen ruwa ko masu jiragen sama, su kaɗai za su rinka ɗauko kaya daga China su kawo Najeriya. Amma idan aka kawo shi nan Lagos, aka mai da tafiyar China kamar nan zuwa Lagos ko Kano, kaga kowa zai iya zuwa. Da sassafe za ka rataye jakar ka da yan kuɗin ka je Kano ka siyo kaya ka dawo. Amma in China ne fa, suka ce ya Allah, ka nisanta tafiyar nan, ka maida ta asali yadda take. Ubangiji sai ya maida ta, sai ya ɗauki albarka, sai ya ɗanɗana musu yunwa. Sannan kuma zaman lafiya da yake kan hanya, sai Allah ta'ala maida yan kidnapping ɗin suka ci gaba da aikinsu. Kamar yadda na gani, saboda ko kuɗi ne sun dawo, a ga kidnapping sun dawo kan hanyar Abuja zuwa Kano. Abin da dai na gani kamar ɗazu kenan, ko gaskiya ne ko kuma dai tsoratarwa ne kawai, Allah da ya kiyaye. To wa'annan haka wato Allah ta'ala ya jarrabe su, wasu suka ce kafin zuwan manzon Allah ne aka sanya musu yunwa da tsoro. Ka san idan aka jarrabe ka da wannan al'amuran guda biyu, to ba karamar fitina ba ne ba. Yasa Allah ta'ala ke cewa la nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wath thamarati wa bashshir as-sabirin. Al'amura ne manya, yunwa da tsoro ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Kuma haka ya faru da mu lokacin Boko Haram.
Ga ba abinci, sannan kuma ga tsoro. Duk inda za ka je kana cikin ɗarɗar, musamman kana kai musulmi. Da ka tafi cikin magabta su ce maka Boko Haram, su ce maka kai ne Boko Haram ne, ai yunƙurin a kashe ka ma. Wani wurin ma da ƙyar za ka fita, wani wurin kuma wani ma ba zai fita ba. Aka jarrabe mu da tsoro, masallatayyanmu ko ina tsoro, kowa kowa tsoron kowa yake ji. Hatta abin da ke cikin aljihunka a gefe in yayi tudu, tsoronka ake ji. Dan ba na mantawa a cikin wannan abu, akwai lokacin da lokacin muna karantarwa a makarantar nan ta Area 1. Makarantar manyan mutane ne suke karatu a wurin bayan magariba da isha'i. Da mun je za a yi sallar isha'i, wani a kusa da shi akwai wani ko bafulatani ne. To a jikinsa akwai wuka, sannan kuma akwai wani abu dai a ɗaya gefen ya ɗan kumbura. To wani ana sallah ba, an zauna a tahiyya ta farko, sai ya ɗan ji wannan abu. Yana jin wannan abu, ya duba mutumin sai ya ga kawai bai yarda da shi ba. Ce wallahi bom bom, ha ba. Ai wallahi kaga yadda aka fita cikin masallacin nan. Sifika a kunne, yadda muka fita a guje. Takardu ne, wallet ne, glass ne, menene, duk ga sunan birjik a masallacin, huluna ne, ko ina ga sunan. Ko babu komai ba aka da dai a tsoron ya ɗan abin da aka zo aka dawo, me ya faru? Yake ce ai wancan ne. Waye wancan ne? Aka je aka ga Fulatani ne. Aka taɓa jikinsa, wanda suke da abin nan jarumta suka taɓa suka ji wuka ne. Ce kai me, waye kai? Ce me kake da wannan wuka? Ce wuka ta ce mana. Shi bai ma san abin da yake faruwa, shi ma har da shi aka gudu. Wallahi har da shi aka gudu. Dukkan muka gudu, muka fita. Da ƙyar aka samu aka dawo aka kashe sifika. Kuma kaga ba komai ba ne ba, kawai tsoro ne. To Allah ta'ala na jarrabar mutane da tsoro. To ya jarrabe su da wannan. To dan haka tunda an ɗauke wannan abu, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Da haka ne falyabudu rabb hadha albayt. Ita wannan ayar ta ƙarshen da wa'ancan dukansu gaba ɗayansu, wato suna kafin ita wannan falyabudu rabb hadha albayt. Ubangijin da ya musu wannan tagomacin, to ya kamata su bauta masa duk inda suka je. Duk inda suka je su bauta masa. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Quraish. Insha Allah, kai tsaye za mu shiga cikin sabuwar sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Na'am. Suratul Ma'un, ita ma wannan sura an ambace ta da sura sunan Ma'un saboda ambaton Ma'un ɗin ƙarshen sura ɗin, wa yamna'una al-ma'un. Ita ma wannan sura, sura ce makkiya a wani kaulin, amma wani kaulin kuma madaniya ce saboda abin da ta kunsa. Amma akan abin da ta kunsa madaniya ce, saboda akwai sha'anin munafunci a cikinta, domin tana tona asirin munafukai. Su ko munafukai, Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya gama rayuwarsa ta Makka ba a san kalma ta munafuki ba, wai a ce wannan mutumin munafuki ne, ba a san wannan ba. Sai da aka yi hijira zuwa Madina, sannan me kalmar munafuki ta fara yaɗuwa a cikin wato mutane. To Kaga tunda surar tana karantar da wasu nau'uka, wasu siffofi na munafukai, to shi yasa malamai suka ce surar madaniya ce. Wasu kuma suka ce a'a, ayoyinta guda biyun nan ko uku, ayoyi uku ɗin nan su ne madaniyai, zuwa wato aya ta uku ɗin nan daga fawailul lil musallin, wannan ayoyin zuwa ƙarshe ayoyin Madina ne. Wala yi halin dai kowanne ma dai wannan magana ce ta malamai. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji yake cewa ara'aita alladhi yukazzibu bid-din. Ara'aita, ka ganka, ba ni labari. Wato idan aka ce ara'aita, asali inda larabci ne ara'aita ka, ka ganka, kamar da shaidan ya gaya wa Allah magana mara ladabi, ya ce mi ara'aitaka hadha alladhi karramta, shin ka ganka Allah, dan wannan dan abin da ka karrama shine zaka ce in zo in masa sujuda, da haka ba zan iya ba. Kaga ya girman kai kenan. To shine ara'aita. To amma galibi idan aka ce ara'aita a cikin Alqur'ani ana nufin ba ni labari, ko kuma baka gani ba, ko kuma ka ganka. To ba ni labari, amma ba wanda ake cewa ba ni labari ko bai da labari, mai cewa ba ni labarin shi ke da labari. Kamar da yake cewa ma adaraka, wa ya sanar da kai? Shi wanda yake tambaya din kuma shi ne din mai ilimi, kuma shi ne zai sanar da shi din. To haka Allah ta'ala yake. Wannan siga ce, wato ba wai siga ce ta Larabawa, su haka suke magana. Da kuma shi Alkur'ani sai ya sauka da wato yanayin yaren Larabawan kawai, yadda suke magana haka Allah ta'ala saukar da Qur'ani, saboda ba sai an sha wahala ba, ba sai an musu fassara ba. Kai tsaye in dai ayoyi na hukunci ne, ba wani abin da za a fassara. Misali, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Wannan hukunci ne, ba wani abu a nan ɓoyayye, babu shi. To kaga ba a duk wani balarabe in dai ya ji wannan kawai ya san abin da ake nufi, ba ya neman wani tafsiri. In ka ji ana neman tafsiri to wani abu ne daban kuma, amma ba wani hukunci ba ne ba. Allah ta'ala ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din, in ba ni labari game da wannan wanda yake ƙaryata biddin da addini, yake ƙaryata biddin da ranar sakamako, a ranar tashin kiyama. Domin ita wannan rana ana kiranta yawmuddin ko? Allah ce maliki yawmuddin, mai mulki ranar tashin kiyama. Mun sha faɗa abin da yasa ake kiran tashin kiyama da addini, me yasa kuma ake kiran shi addinin shi ma addini. Sai ka kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye za a gane. Annabi yake ce kama tudinu tudan, kamar yadda ka aikata haka za a saka maka. To kaga ma'ana addin ai aljaza, sakamako. To wanda yake karyata ranar sakamako, in ma ka ce wanda yake karyata wannan addinin namu, yukaddibu biddin, wanda yake karyata wannan addinin, shi wannan addinin me yasa aka kira shi da biddin, addini? Saboda kana yin shi ne dan a biya ka. Kowa yana yin addini ne dan a biya shi, amma banda yan faila, su sun ce suna yin bauta ba tare da suna kwaɗayin aljanna ba ko tsoron wuta ko dan a biya su ba. A su ba sa son kowanne. Shi yasa wani lokacin su ga dama ba za su yi ba, kuma ya halatta a wurinsu. Amma mu muna kwaɗayin aljanna, sannan kuma muna tsoron abin nan azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah ta'ala ce wala ya'manu makrallah, ba a aminta da azabar Allah, ba a aminta. Kamar yadda kafiri ya faɗa, ya ce Allahumma in kana haza menene Huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Kaga wannan kafiri ne, bai san me azabar Allah ba, har yake ce a sauko masa da ita, bai san ta ba ne ba kawai. To addini shine sakamako, kai abu sai a biya ka. To kaga kenan cewa addini da muke faɗa, wato muna faɗa ne kan wani aiki ne da za mu yi sai a saka mana, shine addini. Allah ta'ala ce idan baka gane shi ba, shi waye? Allazi yukaddibu bid-din. To ga siffar sana. Fa zalika allazi, shi ne wannan yad'ul yatim, wanda yake tunkuɗe maraya akan haƙƙinsa, wanda ke zaluntar maraya, wanda yake wato cin zalin maraya, yake hawa kan dukiyar maraya, shine fa zalika allazi yad'ul yatim. Aka yi amfani da lafazin yad'u, wato yad'u tunkuɗa abu ne duk ƙarfin bala'i, tunkuɗa shi da ƙarfi shine adda'u. To sai aka yi amfani da wannan lafazin ba tare da kuma marayan ai ba wai zai zo ba kan dukiya sai ka tunkuɗe shi ba, ba haka ba ne ba. Kawai dai an nuna yadda ake wato zaluntar maraya ba a san ransa ba ne ba, kamar ya zo ya ce a bashi sai aka tunkuɗe shi da ƙarfi. To kamar haka ne a ma'anance. To sai Allah ta'ala kuma sai ya kawo shi kamar a haka yake aikace, saboda menene? Ya zo cikin ƙwaƙwalwa da sauri. Kaga da an faɗa ma da ya dukkul yatim, wanda ke tunkuɗe maraya akan haƙƙinsa, kai ka san menene. Ba tunkuɗewa ce ta hannu, a'a, tunkuɗewa ce ta aljihu. Ai huwa allazi yaqharu al-yatim wa yadhlimuhu haqqahu wa la yu'tihi wa la yuhsin ilayhi. Haka Imamu Ibn Kathir ya faɗa, yace shine wanda wato yake da fawa, yake sanya ƙarfi akan maraya don ya zalunce shi akan haƙƙinsa, baya ba shi haƙƙinsa kuma bai kyautata masa. Sai Allah ta'ala ce wala yahuddu ala ta'amil miskin. Har yanzu dai ga siffar sana, wala yahuddu, bai kwadaitarwa, ala ta'amil miskin, wurin ciyar da miskinai. Bai kwadaitarwa, ba wai bai ciyarwa ba, a'a, shi ba ina nan ma bai matso kusa da nan ba, a'a, kwadaitarwa ma bai yi. In ya ga wanda zai ma zai hana shi. To shi ne wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ta'ala sai ce fawailul lil musallin, azaba mai radadi ko kuma wani kwari wanda ke cikin jahannama ta tabbata lil musallina, ga masallata masu yin sallah. A nan za ga wasu malaman qira'a suna cewa in ka zo nan ba za ka tsaya fawailul lil musallin, sai dai ka haɗa ka ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wai dan kada in ka ce fawailul lil musallin ka haɗa kowa. Na ana maganar Allah ce, maganar Allah ce. Kuma da masu ayoyin nan, nambobin nan, annabi ba bai san su ba. Lokacin annabi ba a yi wannan ayoyin ba, dugo-dugon nan ba a yi su ba, wasali ba a yi shi ba a zamanin annabi. Kawai rubutu ne za a ja shi haka kawai. Amma su Laraba suna ganewa, saboda wato siyaki shi zai sa ka gane abu. Yanzu misali ana magana gida, sai aka ce aka kawo rubutun gida, wato yana da ɗigo uku. Sannan kuma sunan yarinya ita ma an za a rubutu ɗigo uku ne. To in siyaƙin ana magana akan abin da ya shafi mutane ne, to ka san wannan lankwasa uku ana nufin bint. Idan kuma ana yaƙi ne na labarin Abin da ya shafi dukiya ko gida, da an ce ka ga wannan duka guda uku sai ka ce bait. To da da haka suke gane rubutu, ba wai akwai ɗigo ba ko da wasali. Wasali ma shi ɗigon ma shi ne aka fara yi, amma wasali shi dama sai da aka daɗe ba. Wasali sai da 'yan nahawu suka zo ƙarshen zamanin Sayyidina Ali radiyallahu an, a lokacin da wannan ya sunan nashi Abul Aswad ad-Du'li, shi ne ya ga abun ya yi yawa, wato wasu suna shigowa larabci suna ɓata karatun Alkur'ani, hatta wurin kiran sallah suna ɓatawa. Sai kai ƙara wurin Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali yake ce masa unhu, ka je, bi ma'ana ka tsara ƙa'idodi na nahawu. Daga na ka samu karatun nahawu, ai unhu, ka je ka yi nahawu, bi ma'ana ka tsara ga kalma idan fa'ili ne damma ne a ƙarshensa, idan maf'ul ne fataha ne a ƙarshensa, idan majrur ne kisra ne a ƙarshensa, idan majzum ne sukun ne a ƙarshensa. Sai aka tsara wannan ƙa'idodin na karatu dan wanda bai iya larabci in ya zo zai karanta daidai. To dai tsara wannan dokokin su ma ba wasalin aka yi ba, a'a, a ma'anance suke. Sai daga baya kuma da za a yada Qur'ani ko ina ya tafi cikin yarurruka, sai a ce to a sanya wasali fa, dan wannan ka'idar bata ishe su ba. To amma duk da haka fa har yanzu ba wani yana karatun Qur'ani ga wasalin a fili, za ga wasali a sama an rikito shi da ƙarfin tsiya mai da shi ƙasa, ga dhamma ana kallanta a turmutse ta a maida ta fataha, kuma mutum yana kallo fa, musamman lokacin da ake tahajjud, za ga mutum yana riƙe da Qur'ani yana karatu, amma ko me wasalin gashi yana kallon shi, amma kuma zai faɗa daidai ba. Qur'ani kenan. To a nan cewa wai fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun ba kaida bace ba. Kai din da za a faɗa aka ce fawailul lil musallin, ba za ka tsaya ka saurara ba, kawai daga nan kawai sai ka gudu. To kai shaidan ne, ai shaidan ne yake jin karatun Qur'ani sai fanfara a guje. Amma kai musulmi mu'mini da kaji an ce fawailul lil musallin, sai ka ce a to yau kuma masallatan ma ba ƙyale su ba. To da zarar ayar da ta biyo baya ta zo sai ta warware maka. Ai a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara karanta wannan fawailul lil musallin, sahabbai zukatan sun fara kadawa, sun tsorata, tunda an ce fawailul lil musallin, kuma da aka ce sigar da aka ce lil musallina, wato sun gane lalle tabbas masu sallah ake nufi. Suka ce inda an ce fawailun fil musallina da ba za su damu ba, amma aka ce lil, to sun gane lalle masu sallah ake nufi. Ba wai inda a ce fil musallina wasu ne suka shigo suna cikin masu yin sallah, amma nan masu yin sallah ne su ne ake nufi. To wannan munafukai kenan. Fawailul lil musallin, wato wasu suna cewa wani rami ne a cikin wutar jahannama, wanda a dukkan faɗin jahannama ba inda ya kai nan azaba. Saboda wutar jahannama a wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce kullum sai ta roƙi Allah sau 70 ko 700 a wani ƙaunin, Allah ya kare ta ita wutar jahannama da sharrin wannan kwarin. La hawla wala quwwata illa billah. Jahannama kanta tana roƙon Allah, kuma hadisi ne ingantacce, ya kare ta daga sharrin wannan rami. Kuma duk mai wannan siffa a ciki za a sa shi. Su ne kuma munafikai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Wannan rami shine fi dark al asfali minan nar. Don ramin daga cikin wutar jahannama wani rami ne kuma ya kasa. Wasu ka ce fawailun din wannan rami ake nufi, wasu kuma suka ce a'a, fawailun azaba kowace iri ma ta tabbata lil musallina ga masu sallah. Sai Allah ta'ala ce allazina hum an salatihim sahun, su ne game da sallarsu sahuna suna rafkana. Wato ba masu sallah cikin khushu'i ba, a masu sallah suna rafkane. Kaga kenan ba su a cikin jerin me inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar.
Tuna Allah a cikin sallah ya fi girma. Kai sallah ba tuna Allah a ciki, sallah ka amma dai da sauranta. Amma Allah ce wala zikirullahi akbar, ai fi salati. Yasa duk lokacin da za ka yi sallah, an sani da ka fara sallah, da ka ce Allahu akbar, shaidan zai zo ne. Tuna can, tuna can, kasuwa, ofis, ina ne, kaza ne, kaza ne, gida ne, ina, ko ina, ya ta yawo da kai. Yana yawo, yana kai ka kana fisgowa, yana kai ka kana ta kokowa da shi, haka ake so. Da ya kai ka kasuwa, ka dawo ka ce a gaban Allah ba nake. Da ya kai ka wani abu sai ka ce ka girman Allah. Da ya kai ka wani wuri sai ka tuna azabar Allah. To haka za ka rinƙa yi a sallah ba. Ba za ka ƙyale shaidan ba ya ta janka. Yasa masu hikima irin magabata, in ka manta wani abu, ka manta inda ka ajiye, ce ka je ka yi alwala, ka yi nafila guda biyu, za ka tuna. Kana zuwa kana Allahu akbar, shaidan zai zo yana ta kawo maka al'amura da kake da kai a baya, har ya tuno ma inda ka ajiye wannan abu, sai ka je ka ɗauka. To ita sallah gaskiyar al'amari so ake, wato in ka shige ta, wallahi ka natsu. Saboda menene? A gaban Ubangiji mahaliccinka ka je ba, gaban oga gaba ɗaya. Ta yadda ake cewa ko yadda ake cewa Fulani ya je Makka, ko ya ga ko ina ana kallon, ko ina ana kallon, ko ina ana kallon Ka'aban kawai. Ba wani magana gabas ko yamma, a ce ogan fa yana ciki yanzu. Ko Allah yana ciki. Ya zubillah. Ya shi na ruwan shi. Su ogan fa yana ciki. Irin shi ba ruwan shi kenan. Ya ga ko ina ana kallo. To so ake ita sallah in ka je ka kawai ka halarto da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ita sallah munajati ne da Allah. Yanzu in ka je gaban wani babban mutum, za ka kai shiru, ko babban malaminka, sai ka ga mutum ya shiru ya natsu. Amma kuma ka je gaban Ubangijinku gaba ɗayanku, kuma ka zo ka kasa natsuwa. Musamman ma irin da za ka ana irin comedy ɗin nan na sallar tarawih yanzu. Yake ka san yan comedy yanzu sun yawa. Komai yanzu sai an masa comedy. Komai da ka sani sai an masa comedy. Wallahi ko abin kirki kake, wallahi sai an yi comedy. Ko ba nan kaɗai ba, har Larabawa, har ƙasashen Larabawa. Akwai wani babban malami a ƙasar Egypt wanda in yana karatu za ka ga yana haka, yana haka. To wallahi wani ya yi comedy ɗinsa ko bayan mutuwa. Ana kiran malamin Ash-Sha'rawi. Wanda ya san shi ya san shi. Malami ne shahararre a ƙasar Masar saboda yana da fasaha da balaga na zance. Aka ce da yayi wannan shaƙiyancin, yayi comedy ɗin nan, ai bai kwana lafiya ba. Gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Bai iya motsa kowace gaba, duk sun mutu sun lalace. Ya taɓa waliyin Allah, yana kabarinsa. Yanzu komai ka yi taka tsantsan, ko magana za ka yi, in kai babba ne, wallahi yanzu yanzu za ka ji gobe an yi comedy ɗinka. Hatta mai musabaka ɗin nan, wannan bayaraben nan wanda ke takurawa 'yan musabaka, da ka ja kazzaba allazina, kaza za za za. Da ka faɗa ya tsaye da ka, sai da aka comedy ɗinsa shi ba. Yana da yana yawo. Komai sai an yi comedy ɗinsa. Duk abin da ka sani. Wannan kuma wallahi ba ƙaramin fitina ba ce ba. Fitina ce kawai. Mutane komai an maida shi wasa. Komai wasa ne kawai yanzu. Yasa Allah ta'ala ce, "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." An shiga gafala kawai. Allazina hum an salatihim sahun, wanda cikin sallar suke rafkana. A cikin rafkana sallah, wato ko dai, wato ba sa la'akari da arkan na cikin sallah ɗin. Ba sa yin ruku daidai, ko ba sa sujuda daidai, ko tsayuwa daidai, ko zaman tahiya daidai, duka wato sahu ne wannan. Wato suna cikin rafkana a cikin sallarsu. Amma in kaga sallar wani, Ai sai ka ce lalle sallar ka ba za a karɓa ba, sai dai me? Allah gafurur rahim ne. Amma ka kalli sallar wani, wallahi kai ka san sallar ka ba ta yi ba. Bari haka a riƙa kiyaye sallah, dan ita kaɗai muke da ita. Wallahi ba mu da komai yanzu, ba ma iya komai yanzu. Ibadar da muke ita ma sai mun yi riya. Umara za ka yi sai ka yi ta selfie, komai za ka yi sai ka ta nuna wa duniya. Sadaka za ka yi sai ka an taro an haska. Tahajjud za a yi sai an haska. Haba mala, wallahi abin ya yi yawa. Tarawih za a yi sai an haska. Riyar ta yi yawa, riyar ta yi yawa. Wannan ba shi ne ba, in mutum ya je lahira ba ya ce kayi ne dan a gani, kuma an gani, shi ne sakamakon ka, shi kenan fa. Haka mai hattara wallahi. Allazina hum yura'un, kuma su ne har yanzu siffofinsu yura'una, suna yin sallar dan ganin idon mutane. To wannan kaga munafukai, siffar munafukai ta fito ƙarar yanzu. Malamai suke cewa wanda ya yi ɗaya daga cikin wa'annan bai zama munafikin ba, amma wanda ya tattaru wa'annan siffofin gaba ɗayansu shikenan ya tabbata munafiki original gangariya. Allazina hum, su ne wa'annan, ai hum an salatihim. Yanzu ba za a maimaita an salatihim din a nan ba, saboda ga can a baya, sai ka ɗauko shi ka ce allazina hum an salatihim yura'u, kamar can allazina hum an salatihim sahun, allazina hum an salatihim yura'u. To tunda wancan ta isa, sai ka ɗauko ta ka kaddara a nan, amma ba za a kawo ta a rubuce ba, ka'idar Qur'ani da Larabci kenan. Allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un, kuma su ne suke hana al-ma'un, ciyarwa. A nan asalin kalmar ma'un daga ma'una ne. Ma'una kuma shine abinci ko kuɗi. Ma'una shine abinci ko kuɗi, kamar ka ce ko mablaga. In ka ce mablaga da Larabci kana nufin kuɗi, in ka ce ma'un ma shi ma kuɗi ne. To wa yamna'una al-ma'un, a nan kawai sai aka ce suna hana kuɗi ko abinci, amma fassarar wato suna hana taimako, domin taimako ana taimakawa gajiyayyu ne dami da kuɗi da abinci. To kawai sai aka kawo abincin kawai ko kuɗin, aka sau suna hana shi. Kuma Ƙur'ani yana irin wannan abu ne saboda kaiwa matuƙa mubalaga kenan, saboda kar ma ka tsaya kana inda inda, ka san inda ake nufi, ka san muhallin shahidi. Muhallin shahidi shine kuɗi, ba wai wa yamna'una al-ma'un suna hana taimako. Taimako yana nan da yawa. Taimaka mun ɗauko kaza, taimaka mun yi kaza, taimaka mun kaza, duka taimako ne ko? To ba shi ake nufi ba. Al'aslu ana nufin masu taimaka mutane, to su suna hanawa a kullum, shine wa yamna'u al-ma'un. To ita ma wannan sura nan muka zo ƙarshen ta, kuma da ikon Allah lokaci ya cika, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da muka yi kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mun da ni da ku gaba ɗaya. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.